Ne dama kamar yadda ainihin ake kallon wannan tafiya ta mu ta wannan jam'iyya mai albarka NNPP Kwankwasiyya Amana, kamar yadda ka ce ainihin inda aka fito a yi tada kura da sauran abubuwa inda jam'iyyar mu ta taka rawar gani da ake so a taka. Haka ne, ba faɗa ƙarya ba ɗan jarida. Ni ɗin nan da kake kallo, ina ɗaya daga cikin 'yan takara na ciyamoma da aka yi. Na yi takara a ciyaman na Sokoto South Local Government, kuma mun yi barazana, mun kawo runhuna, mun ci gwargwadon inda ake buƙata. Muke kallon jama'a mu suna tare da mu domin mu tabbatar da suna tare da mu, babu inda mu kawo rumfunan da ya kamata mu kawo ba. Alhamdulillah. Akwai barazanoni wanda suka taso, wanda sai da muka je gidan rediyo muka yi fira da jami'an ku akan irin barazana da kuma wani mataki da ake so a ɗauka. Muna kallon ba ma da gwamnati a cikin jiha, amma Allah cikin iko ne ita gwamnatin ta saurara, ta shiga a cikin lalurar nan, ta ce a bari kowa ya ra'ayin shi, kowa yana da yanci domin a samu zaman lafiya. To bisa ga wannan muka kai ƙarshen waɗannan issue da inda aka fito. Sannan kamar yadda ka yi magana na shirin da aka yi wancan lokacin, idan ka kula, ainihin lokuta ne na siyasa wanda ya zama to kowa na da right ya to ya gwada yanci ne bisa ga matakai da dokoki na ainihin jam'iyyu da dokoki na ƙasa da dukkan abin da constitution ya tsara a politics na siyasa. To yanzu kuma akwai lokutan da muke jira wanda ya zama to cewa doka za ta ba da dama da hukumar INEC da sauran abubuwan da ya kamata domin a taho a ci gaba da shirye-shirye na siyasa. Mu tsarin siyasar mu Kwankwasiyya, NNPP Kwankwasiyya, muna bin doka. Abin da ya sa muke bin doka da oda shi abin da aka gwada mana a gidanmu da tarbiyyar jagoran mu da ta Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ba ma yin abin da zai kawo illa ko zai kawo cece kuce ko zai kawo wani fitina na rashin zaman lafiya a jiha. Dalilin da ya sa muke yin haka, in lokaci ya yi za a gabatar suwa a yi announcement, kowa ya ɗaura ɗamara ta ya hito domin yaƙin neman zaɓe ga wanda ya cancanta kuma da wanda yake so. To bisa ga wannan dalilan da muka saurara lokaci ya yi, muna nan, babu ja da baya, babu gudu, babu ja da baya, kuma babu tsoro game da sha'ani na siyasa. Domin duk siyasa inda siyasa da ta Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso take, to ka san cewa wurin nan akwai jajirtacci, akwai waɗanda suke tashi tsaye domin su biɗo ma yanci, su biɗo ma ƙasa yancin su da ainihin magoya bayan su da sauran talakawa da waɗanda suka cancanta. Mu 'yan jam'iyyar Kwankwasiyya ba ma da tsoro kuma ba ma da shamaki duk inda za mu je mu nemo yanci wanda zai zama alkhairi da al'umma da sauran talakawa ƙasar nan. To bisa ga wannan dalilin nan aka je mu shiru, amma muna nan muna jiran lokaci ya yi, bi iznillahi ta'ala za a ji mu kamar yadda aka saba.
To, ana raɗe-raɗin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kamar zai bar jam'iyyar ko kuma zai yi wata haɗaka, duk da har yanzu majiyoyi ba su ida tabbatarwa ba. Shin a nan shirye kuke ku goya masa baya idan har ya sauya sheƙa?
To alhamdulillahi, na ta maimaita wannan magana da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso mutum ne wanda ya zamanto cewa abun alfahari ne a bi shi a gidan siyasa. Dalilin da yasa ake so a bi shi a gidan siyasa, shi siyasar shi siyasa ce ta ƴanci, siyasa ce ta sanin ya kamata, siyasa ce ta taimakon al'umma, siyasa ce ta ceton ƙasa, siyasa ce ta rashin son a ƙi, siyasa ce ta dalilai waɗanda ya zamanto cewa duk inda aka shirya da abin da ba na gaskiya ba, za a ga baya goyon bayan wannan ɓangare. Duk inda ake so abubuwan da za a shirya suwa na gaskiya ne za su kawo ci gaba a ƙasa, to wannan ita ce tafiyar shi. Koyaushe yana magana akan cewa duk lokacin da waɗansu jam'iyyu suka zauna suka shirya suka tabbatar da cewa suna da buƙata da shi, zai zo ya zo a zauna da shi. Idan aka zauna da shi, su faɗi manufofin shi, ya faɗi manufofi ne. Shi duk inda ka ga Kwankwaso, abin da yake so ci gaba, kuma ci gaban waye? Ci gaban al'umma. Kuma wanda yan al'umma talaka wanda ba sa da gata, ba sa da ƴancin kansu, su zama masu gata, su zama masu ƴancin kansu. To bisa ga wannan dalilai yake da jira duk wanda yake da buƙata na ya tafiya tare da shi, ya faɗi hujjojin shi na ci gaban ƙasar nan ya faɗa. Idan suka zo daidai, suka samu kyakkyawan mu'amala mai kyau, to insha Allah rabbi za a yi wannan tafiya domin ceto ƙasar mu Najeriya. Amma za ka je yana faɗan cewa a cikin jihohin nan na Najeriya babu inda baya da ɗan takarar gwamnati, ba inda baya da ɗan takarar ɗan sanatoci, ba da inda baya da exco na state, wanda ya zama cewa idan aka zo aka bincike exco, za ka isko cewa tun daga mataki na chairman, vice chairman, secretary, treasurer, organizing secretary, youth leader, PRO da makamantan duk waɗanda ya kamata, women leaders da sauran mataimakansu.
Ya cancanta bisa ga adalci, bisa ga tafiya mai kyau, to insha Allah rabbi in aka samu wanda ya fi shi cancanta bisa ga waɗannan matakai da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a shirye yake ansa wannan tafiyar domin a samu kyakkyawan mu'amala a cikin ƙasar Najeriya. Amma abin da baya yarda da shi, ya ga cewa an kawo wani wanda bai cancanta ba saboda ra'ayoyi, saboda wani maguɗi a cikin ƙasa na rashin zaman lafiya, ko a tagayyarar da ƙasar ko a ci gaba da business ɗin siyasa akan cewa duk wanda ya zo ya samu wani matsayi a Najeriya, abin da yake kallo wanda irin cin riba zai ga abin da ya zo a ƙasa ce, to shi baya cikin wannan tsarin. Nashi yake ɗiba ya tallafa wa talaka, tallafa waɗanda aka gare shi, a kai su makarantu domin su zama wata ciya, su tashi su zama da ƴancin kansu, su ma zuwa ga su taimaki waɗanda suke ƙasa gare su. Wannan shine jagoranci namu, kuma bisa ga wannan tafiya muke a koyaushe ƙafar mu ƙafar shi. Duk inda ya tafi nan ne muke. Eh, in ma ya bari za mu bari. Wannan shine.
To ciyaman, daga ƙarshe me za ka rufe mana da shi?
To abin da zan rufe da shi, ala kulli hali, masu kallon cewa da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya tafi wata jam'iyya wadda ma ba za ka ji ta a bakina ba, ko kuma ya yi haɗaka da wata jam'iyya wadda duk ba za a ji ba. Domin in akwai, kai ɗan jarida ka sani, mun sani, kuma mu gare ku muke ji. Amma duk waɗannan labarai da kake ji tatsuniyoyi ne, labarin teburin mai shayi, babu abin da a tantagare gaskiya. Yau idan da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zai tafi, za a kirawo dukkanin exco nashi na kowane state a Najeriya. Zai zama da ciyamowa da su ne leadership ɗinmu. Idan ya zauna da su, za a gabatar musu ga abubuwan da ake fuskanta, ga ƙalubalen da ake ciki, ko kuma ga nasarorin da aka samu. Su kuma za su kira mu sanar da mu ga abin da jagora ya ce. Mu ma za mu kira mabiyan mu da suke ƙasa gare mu, mu yi musu bayani bisa ga da'a, bisa ga tarbiyya ta jagora da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Ba za a ji mu ba kamar yadda ake jin sauran jam'iyyu saboda rashin adalcin manya da ba su da shi a ƙananansu. Amma mu alhamdulillah, ba muna alfahari ba, da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya gama mana komai. Dalili, duk abin da a ƴanci da haƙƙi wanda a ƙasa gare yana ƙoƙarin ya kiyaye shi, domin shi ne jagoranci, shi ne amana, shi ne sanin, shi ne adalci a ƙasar mu. To bisa ga haka ina kira ga sauran 'yan siyasa, shugabanni na sauran jam'iyyu, su yi koyi irin na Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Mutum ne haziki, mai tausayi, mai sanin 'yancin jama'a, mu especially arewacin mu. Kana kallo ɗan jarida kuna ji